A tun da an haka siyasar Najeriya, tun lokacin su Sardauna Ahmadu Bello, ban tunanin akwai wani ɗan siyasa a Najeriya wanda kai taimakon talakawa da ci gaban al'umma na jiha ta wanda ya kai Abdulaziz Yari. Kuma ba zan taɓa tunanin akwai ɗan siyasa wanda yake da kima da daraja da jin zahin abin da ke faruwa ga al'umma na jiha te ga al'umma arewacin Najeriya wanda ya kai Abdulaziz Yari. Domin da ɗan Bello zai zo a jihar Zamfara ya ji irin yadda Zamfarawa ka zagi ne akan ɓatancin da ya kawo Abdulaziz Yari, wallahi da ya hito ga midiya ya bada hankuri.
Kuma daidai wannan lokaci kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa mu a jihar Zamfara, wanda masu iya magana sun yi gaskiya da sun kace waƙa a bakin mai ta tafi daɗi. A da farko za mu suka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Jamilu Ibrahim Tsoho Maru, ciyaman na ƙungiyar masu sayi da ƙarafu na ƙaramar hukumar mulki ta Maru, kuma masa ido ga harkar siyasa. Idan mutum ya yi daidai ko ya yi abin da ba daidai ba, za mu hito mu haɗi. To kasancewar al'amurra na harkar duniya yana ta ɗauki ɗumi dangance da wasu abubuwa.
A matsayinka na duk wanda ke jihar Zamfara ya sa idan ana maganar jam'iyyar APC ku ne gaba-gaba, musamman a gidan Sanata Abdulaziz Yari, wanda a kwanan nan kamar yadda ka faɗa a duniya ta ɗauki ɗumi, musamman akan zarge-zargen da ake mai gidanku a Abdulaziz Yari na cewa yana safarar a zinari a ba bisa ƙa'ida ba, a wanda kuma duk da fama da matsalar tsaron da ake a jihar ta Zamfara. Haka zalika kwatsam jiya, ko in ce shekaran jiya, sai ga ɗaya daga cikin gwagwarmaya a Najeriya, a Ɗan Bello, ya fito da haifan bidiyon da ke nuna cewa akwai badakalar kuɗi ta naira tiriliyan 1.7 da ake zargin Abdulaziz Yari na yi, wanda a cewa ta yi waɗannan kuɗaɗe idan za a amfani da su a gyara makarantar ne a Najeriya gabaki ɗaya, kowace jiha za ta samu makarantar firamare a 300 da wani abu. A matsayinka na magoyi bayan Abdulaziz Yari, ya kai ga wannan kalamai da kuma waɗannan zarge-zargen da aka mai gidanku?
To alhamdulillah, Mai Biredi TV. Mu game da harkar siyasar gidan Abdulaziz Yari, asali mu ba 'yan cikin gidan ba ne tsundo. Amma dai mu muna hushin bakin akan abin da mutum ya yi na gaskiya ko wanda ba na gaskiya ba. To kiran mu ga masu zarge-zarge ga Abdulaziz Yari, kama daga harkar zinari, ita za mu fara taɓowa. Na daidai, Abdulaziz Yari ɗan Najeriya ne, kuma dokoki na ƙasa sun ba shi damar ya yi kasuwanci ne gwargwadon idan bai taka ma yanayi na dokar ƙasa ba. To abin da muke ɗibo, Abdulaziz Yari mutumin kirki ne, kuma mutum ne wanda ya san dattijantaka, mutum ne wanda yake da mu'amala da al'umma ta ƙwarai. To ba za mu yi tunanin cewa akwai wata bandakala da yake iya yi game da harkar zinari ba da muke tunanin har ta iya kawo matsala ko wani yanayi na rashin jin daɗi ga al'umma na jihar Zamfara. Domin kasancewa Abdulaziz Yari, ni ba cikin gidan nashi nake ba tsundum, sai dai in mashi fata ta alheri. A tun da an haka siyasar Najeriya, tun lokacin su Sardauna Ahmadu Bello, ban tunanin akwai wani ɗan siyasa a Najeriya wanda kai taimakon talakawa da ci gaban al'umma na jiha ta wanda ya kai Abdulaziz Yari. Kuma ba zan taɓa tunanin akwai ɗan siyasa wanda yake da kima da daraja da jin zahin abin da ke faruwa ga al'umma na jiha te ga al'umma arewacin Najeriya wanda ya kai Abdulaziz Yari. To ba zan taɓa tunanin cewa irin Abdulaziz Yari yadda ya yi irin haƙa ma'adanai waɗanda ba bisa kan ƙa'ida ba. Mutum ne wanda ya san doka, ya yi gwamna, ya yi sanata, ya yi ɗan majalisar tarayya, ya goge a gidan siyasa. To ba zan taɓa tunanin ya yi taka dokar da ka iya kawo ma dokokin ƙasar Najeriya matsala ba. Amma ba za ka hana mutane waɗanda adda hassada ko jin zahi ko kuma baƙin ciki ko son su ga mutum sun ɓata mashi suna a kafafen watsa labarai, ba za ka hana cewa su yi nasu zarge-zarge ba.
Ga kuma zargin da shi Ɗan Bello yake yi mashi, musamman akan abin da shahi a badakalar wasu kuɗaɗe na tiriliyan 1.7 da ya ce ana wawura daga asusun a gwamnatin tarayya zuwa ga shi tsohon gwamnan jihar Zamfara ɗin a Abdulaziz Yari.
Alhamdulillahi.
Ai shi Ɗan Bello da yake wannan magana, mun san mutum ne mai hankali, kuma mutum ne wanda yake mai ilimi, wanda ba zai yadda ya yi wasu abubuwa waɗanda ke iya taka ma rayuwa ta matsala ba. Amma kwatsam sai muka ga wasu suna son su yi amfani da shi wajen ɓata ma wani mutum suna. To na ɗaya, muna kira ga Ɗan Bello ya ji tsoron Allah. Ba za mu yi tunanin cewa ya hito gidan banza ba, amma ya ji tsoron Allah, ya yi abu daidai yadda ya kamata. Idan har yana da hujja da tabbacin cewa an yi bandakalar kuɗi da AA Yari, ai ba ga yana kamata hito ya yi ɓaɓatu ba ko ya aza. Ya san hukumomin da an ka ta'allaka ma bincike da yanayi na harkar kuɗi da yanayi na bincike na sha'anin kuɗi. Amma ya sani shi AA Yari da yaka magana, kamfanona ne irin kamfanonin ganin Remita da sauransu, waɗanda sun biɗi lasisi tun daga CBN har tuwa Federal Inland Revenue da sauransu. Suna da damar su yi mu'amala a cikin gwamnati ba tare da lura cewa wannan sanata ba ne ko tsohon gwamna ne. Idan dai gwamnati na da ra'ayi da jawo mutum ta ce ya zo ga irin aikin da taka son ya mata, tunda dai kamfani ne gare shi, ni ina ganin ba illa ba ne. Abinda nake tunani, Dan Bello bai saurari bayanin ba daidai, ko waɗanda na bashi bayanin sun bashi bayani ne bisa ga ya zo ya yi ɓatanci ko ya yi ƙasƙanci bisa ga wani mutum wanda Allah ya ɗaukaka ya mutunta kuma ya mashi kwarjini na al'umma. Domin da Ɗan Bello zai zo a jihar Zamfara ya ji irin yadda Zamfarawa ka zagi ne akan ɓatancin da ya kawo Abdul Aziz Yari, wallahi da ya hito ga midiya ya bada hankuri.
A bari mu dawo akan siyasar jihar Zamfara, musamman ta yankin Zamfara ta tsakiya. A matsayinka na ɗan APC, ya kake kallon siyasar?
To alhamdulillah, duk ɗan jam'iyyar APC fata te fati ne ya yi nasara. Kuma fata te duk wanda fati ne ya tsayat tun daga mataki na ƙasa har tuwa mataki na ward, fatin ka ya yi nasara. To a bisa ga haka ina jawo hankali na mai girma sanata namu na Zamfara ta tsakiya, Ikra Aliyu Lubis, kama da ganin irin da yanayin tahiyar siyasa take ciki, to muna son mu ba shi shawara ya jawo mutane su kusance shi, domin mutanen da zai jawo su kusance shi watakila za su ba shi shawarwari waɗanda za su ciyar da shi gaba fiye da na waɗanda yake tare da su ga yanzu. Domin mu idan za mu ba shi shawara muka tashi irin Amaru Local Government, akwai ayyukan da ya kamata ya yi na talakawa waɗanda za su ganin daraja ta. Yanzu in ka tashi a mazaɓar Ruwan Ɗoro ka te Tudun Sagi, hakke ne na ɗan majalisar tarayya ko sanata ya samu musu ruwan sha ko makaranta da sauransu. To yanzu a Tudun Sage, inda dabbobi da awaki ka shan ruwa, nan al'ummar gari ka shan ruwa. Yanzu in ka tashi ka te Babbar Jigawa a cikin Marwat, suna da borehole an masu, amma saboda ba su da hali ba su san ɗan siyasar da suka iya bi ya gyara musu ba, ba borehole, babu asibiti da sun lalace. A bisa ga haka muna kira ga mai girma sanata ya diba ya zo ya masu, domin mu ba mu kiyayya ga duk wani, ba mu kiyayya da duk wani wanda APC ta tsaye, amma muna baka shawara, lura da yanayin da ake ciki na siyasa, billahi lazi la ilaha illa akwai mutanen da za su haɗu ko da APC ta tsaye da su. Amma muna kira ga mai girma sanata ya zo ya aje duk abin da ya kaji, ya jawo mutane waɗanda za su ba su shawara, mutane na ƙwarai, ba waɗanda ka gurin a ba su sa a jilhunsu ba. Mu in mutum ya muna, za mu hito mu haɗu cewa ya yi shi a tsari namu na gidan siyasa, ko da ba tare da shi muke ba, tunda dai fati ya haɗa mu sun dawo APC, to dole mu rungume su. Amma magana ta gaskiya, muna jawo hankali ne, akwai gyara ga tahiyar siyasa ta, kuma akwai tunanin ya sawo mutane masu iya faɗin gaskiya su kusance shi. In an kai haka, to muna tunanin Allah ya so yadda za a cimma nasara.